بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu ta wannan tasha tamu mai albarka ta Sunna TV, ina mana gaisuwar addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da juna ta cikin wannan shiri namu mai albarka na Halin Mutum Sabulun Wankansa. Shirin da muke tattauna halaye da ɗabi'u na gari, wanda kuma idan ba a manta ba, a darasinmu na gaba mun faro karanta hadisan da suke kwaɗaitarwa game da amana, lokaci ya ƙure mana akan hadisin Huzaifatu ibnul Yaman. Mun je ƙarshensa, lokaci ya yi, da haka yanzu za mu dubi tsokaci da malamai suka yi akan wannan hadisi domin fito mana da ma'anansa a fili. Malam ya ce, alhadisu yusawwiru intiza al'amanati min alqulubil kha'inati taswiran muhrijan. Wannan hadisi yana suranta mana wato cirewar amana daga zukata masu ha'inci, kuma surantarwa mai ban tsoro. Fahiya ka zikriyatil khairi fin nufusi shirrirati. Wato amanan yadda take a zukata masu ha'inci, zukata maciya amana, kaman tunawa da alkhairi ne a cikin zukata na sharri, miyagun zukata, tamurru biha, wanda wannan zikiriyat na sharrin za su wuce ta wa'innan zukata, wa laysa minha, alhali babu wani abu na wannan ainihin wato alherin a cikin zukatan. Wa qad tatruku min marriha atharan lazi'an, sai dai zai iya yiwuwa lokacin da alherin yake wucewa ta cikin zukatan, duk da bai zauna ya yi tamakkuni a ciki ba, ya bar wani gurbi wanda zai ɗamfaru da zukatan. Bai da annaha la tuhyi damiran mata, sai dai wannan gurbi da alherin yake bari ko da amanan take bari bai isa ba ko da wasa ya raya wa'innan zukata da suka riga suka mace. Wa asbaha sahibuhu, wanda mai zuciyan ya wayi gari ko sai ya wayi gari ya zinun nasa ala asasi asratihi, wa shahawatihi. Yana auna, sai ya wayi gari yana auna mutane, yana ƙiyasta alherinsu ko rashin alherinsu ne bisa asasin son zuciyarsa da sha'awansa, ghaira muktarisin bi kufrin aw iman, ba tare da la'akari da kafircin masu zukatan ko imaninsu ba. Da ya ga abin da yake so daga wajen masu wa'innan zukatan, to shi kenan, ko da sharri ne, tun da shi abun yana da tasiri wajen soyuwa a zuciyansa, to mai wannan abun mutumin kirki ne, ko da ko mutumin banza ne. Allah ya tsare mu. Ma'ana dai, mawazin da ake auna mutane, ake auna rijal wajen gane na kirki da na ainihin abin nan na banza, to za su juye a wayi gari abin da ake awun da shi ba shi ne ma'auni na haƙiƙa ba, ba shi ne ma'aunin Alƙur'ani da sunna ba, kawai abin da ake gini shi ne son zuciya, buƙata na ta biya wajen wane, to mutumin kirki ne, mai amana ne don ya min kaza, mai imani ne don ya min kaza, ba wai ana duba haƙiƙanin imanin da amanar ba ne ba, a'a, kawai wani abu da ya mun daɗi da shi nake auna shi cewa mutumin kirki ne, mai amana ne, mai gaskiya ne. Ko da tsakaninsa da amanan ya yi nisa, Allah ya tsare mu. Innal amanata fadilatun dakhma, ita amana wata falala ce mai girma ƙatuwa, la yastati'u hamluha rijalul mahazil, mazajen da suke raunana ba sa iya ɗaukan ainihin wannan ainihin abinan amanan saboda nauyinta da girmanta. Wa qad daraba Allahu al-masala li dakhamatiha, Allah ya buga mana misali na yanda girman amana take, fa abana annaha tasqulu kahilal wujudi, daka ya bayyana mana cewa ita amana takan yi nauyi a ainihin kafaɗun mafi girman halittu da suke samammu a doron ƙasa, kaman sammai, kaman ƙasai, kaman duwatsu. Mun san cikin halittu ba abin da ya kai su girma. To su ma amana takan yi nauyi a kansu, su ma gaza ɗaukan ta gaba ɗaya. Fala yanbaghi lil insan an yastahina biha aw yufarrida fi haqqiha. Dan haka bai kamata ba mutum ya yi wasa da amana, ya kalle ta a matsayin wani abu wulaƙantacce, ko ya yi sakaci game da haƙƙinta. Lallai duk wanda aka ɗora wa amana, bai ɗauka an ɗora masa wani abu mai girma wanda sai ya yi da gaske kafin ya sauke shi. Idan ko ya kalla cewa wani abun banza ne walaƙantacce, to zai kwan ciki ba zai iya saukewa ba, wanda rashin saukewan ko matsala ne gare shi tun daga nan duniya, balle idan ya je lahira. Qala Allahu ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Inna aradnal amanata ala samawati wal ardi wal jibal, fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha, wa hamalaha al insan, innahu kana zaluman jahula." Allah ya ce, lalle mu mun gitta amana a kan sammai da ƙasai da duwatsu, gittawa irin na zaɓi, kamar yadda darussan baya mun yi bayani, mun kawo maganganun malamai akan wannan, cewa gitta ta da Allah ya yi, umarni da ya yi na su karɓa, na zaɓi ne ba na tilasci ba ne ba, na in za ku iya ku karɓa, in kun ba za ku iya ba, kar ku karɓa. Wannan ya sa fa abaina an yahmilnaha, duwatsu, abinan sammai da ƙasai da duwatsu suka ƙi karɓan amana, suka ƙi ɗaukanta, suka ce ta musu nauyi ba za su iya ba. Wa ashfaqna minha, suka ji tsoro game da ɗaukanta. Wa hamalahal insan, ɗan adam shi kuma ya naɗa gammo ya ce zai iya, ya ɗauke ta. To tunda ɗan adam ya ɗauke ta bisa zaɓi, an ba shi dama na ko ya ƙi ɗauka shi ma kamar yadda wa'incan suka yi, ya ce a'a shi zai iya, to kaga ya zama wajibi ya tsayi da ita ya sauke ta yadda ya dace. Sai Allah ya ce innahu, lalle shi ɗan adam, Kana zaluman jahulan, ya kasance mai yawan zaluntan kansa ne, sannan kuma mai jahiltan ƙarshen al'amura ne yanda suke kasancewa. In ba don haka ba, me zai sa ya ɗaukan ma kansa kayan da ba zai iya ɗauka ba, ba zai iya saukewa ba? Allah ta'ala ya yi mana muwafaka. Wa zulmu wal jahalu, da zalunci da jahilci, afatani aradata lil fitratil ula, da zalunci da jahilci illoli ne guda biyu wanda suke bijiro wa fiɗira ta farko, yanayin halitta da Allah ya halicci ɗan adam da shi. Wa uniyal insanu bi jihadihima falan yakhlus lahu imanun illa idza anqahu min adh-dhulmi. Ɗan adam aka ɗora masa yaƙi da wa'innan illoli guda biyu, zalunci da jahilci. An ɗora ma kowane ɗan adam, musamman musulmi, ya yi duk abin da yake iyawa wajen yaƙan wa'innan illoli guda biyu, zalunci da jahilci, don ba za su bar shi ya yi abin kirki ba. Aka ce falan yakhlus lahu imanun, imani ba zai taɓa tsarkakuwa a gare shi ba, illa idza anqahu min zulmi, har sai ya tsarkake wannan imani nasa, ya wanke shi tas, ya yi fes daga dattin mi zalunci. Matuƙar akwai zalunci, to babu nagartaccen imani. Allah Maɗaukakin Sarki shi ya tabbatar da haka a Suratul An'am, ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ula'ika lahumul amnu wa hum muhtadun. Allah ya ce waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba. Babban zalunci shine shirka, kamar da Allah ya ce ta harshen Luqmanul Hakim, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya kai ɗana, kada kai shirka, domin shirka babban zalunci ne. Wannan ma ya sa lokacin da wannan ayar ta sauka, sahabbai suka zo gun manzon Allah suka ce Allah ya ce wanda ya yi imani bai gauraye imaninsa, bai shuɗanya shi da zalunci ba, to wa'innan su suke da aminci kuma su ne shiryayyu. To sai ya ce, to waye ne cikinmu zai tsira? Domin wane ne a cikinmu bai zalunci kansa ba? In ma bai zalunci wani ba, to ya zalunci kansa. Sai annabi ya ce ai ba zalunci da kuke tsammani ba ne ba ayar take magana, tana magana ne dangane da shirka. Ba ku ji faɗin Luqmanul Hakim ga ɗansa ba, inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne babba ba? To da haka anan yace allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ula'ika lahumul amnu wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, ma'ana da shirka ba, to wayannan su suke da aminci a lahira, ba su da kowane irin tsoro, ba su da fargaba, sannan wahum muhtadun, kuma su ne shiryayyu, su suke kan shiriya, suke kan hanyar Allah. Walan takhlusa lahu taqwa, kuma taqwa ba za ta samu ga mutum ba, illa idza naqaha min aljahalati, har sai ya tsaftace wannan taƙawa ɗin daga jahilci. Babu yanda za a yi ka zama mai taƙawa alhali jahili ne kai, baka san ma menene taƙawan ba, baka san kuma waye ne Allahn da ya kamata ka yi wa taƙawan ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, masu tsoron Allah daga cikin bayinsa su ne malamai wanda suka san Allah, don wanda ya san abu shi zai ji tsoronsa, wanda bai san abu ba, ba inda zai ji ne maka tsoronsa. Ba ka ganin jariri lokacin da yake rarrafe bai san zafin wuta ba, idan ka ajiye masa garwacin wuta a gabansa miƙa hannu zai iya kama shi, saboda bai san shi ba. Shi ne ake ainihin abin ce ba da wata hikaya cewa wai wasu iyaye ne guda biyu suka yi sakaci, yaransu sun tafi wasa sai suka ɓace ba su dawo ba har kusa da dare. To shi ne suka fita nema, sai suka samu yaran zaki Da matarsa suna kwance, kawai sai suka hau kan zaki namijin suna wasa da wannan gezan nasa. Sai matar zakin take ce musu, take ce ma zakin, yaya za a yi kana zaki wa'innan yaran su zo suna wasa da kai? Ya ce, ƙyale su, ba san ni ba ne, ba san waye ne ni ba. Can ana haka sai ga iyayen sun zo, da suka hanga suka ga zaki kwance yaransu a kai, sai suka juya a guje. Shine zaki ya ce wa matarsa, to kin ga wanda suka san ni, amma wa'innan ba san waye ne ni ba. Ai kin ga wanda suka san waye ne gudu suka yi. To ya za a yi ka yi taƙawa, ka ji tsoron Allah, baka san shi ba, kana jahili? Ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Saboda haka wanda duk ya ƙyale kansa ya zauna da jahilci, to ya kwana da sanin cewa ba yanda za a yi ya samu taƙawa, kuma babu yanda za a yi ya samu rahamar Allah ba tare da taƙawa ba. Inna ma ya taqabbalu Allahu mimman minal muttaqin. Allah yana karɓan ibada ne daga masu taƙawa, masu tsoron Allah. Allah ya sa mu dace. Saboda haka, walidhalika ba'da an taqra al-ayata allati hammalatil insana al-amanata. Saboda haka bayan ka karanta wannan aya da ta ɗora ma ɗan adam amana, tajidu anna alladhina ghalabahumuz zulmu wal jahlu khanu wa nafaqu wa ashraku. To zaka samu wa'yanda zalunci ko kuma wa'yanda ghalabahumuz zulmu wal jahlu, jahilci da zalunci suka yi galba a kansu, suka rinjaye su, to sai ka samu khanu, sun ha'inci amanar da suka ɗauka, wa nafaqu, sun yi munafurci, wa ashraku, sun yi shirka, saboda zalunci da jahilci. Fa haqqa alaihimul iqab, wannan yasa kuma uquba ta tabbata a kansu. Walam tuktabis salamatu illa li ahli imani wal amana, ba a rubuta ko ba a ƙaddara kuɓuta ba a gobe kiyama sai ga ma'abuta imani, sa'an nan kuma masu riƙo da amana. Shi yasa bayan Allah ya ce, inna aradnal amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan innahu kana zaluman jahula. Sai ya ce, liyu'azziba Allahu al munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati wa yatuba Allahu ala al mu'minina wal mu'minat wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah ya ce ya gitta amanan ne domin ya azabtar da munafukai maza da munafukai mata da mushrikai maza da mushrikai mata, sannan ya karɓi tuba ga muminai maza da muminai mata. Lalle Allah ya kasance mai gafara ne, mai jin kai. To wannan kaga sai ya ƙulla alaƙa tsakanin ha'inci da jahilci da munafurci da shirka. Allah ta'ala ya tsare mu. Saboda haka wanda bai san girman amana ba, babu yanda za a yi ya riƙe maka amana. Saboda haka idan za ku zaɓi shugabanni ko za ku danƙa muƙami, to ku nemi wanda ya san ainihin Allah, ya san menene amana, ya san girmanta, shi zai sauke ta. Amma wani yana nan yana ganin shi duniya kawai yake kallo, buƙatansa za ta biya, kuɗi za su dinga zai ke masa, zai ci abin da yake so, ya kwana inda yake so, ya hau abin da yake so, ya auri irin matar da yake so, ya yi facaka yanda ya ga dama. Shi ne abin da yake kallo, baya kallon attabi'at, abubuwan da za su biyo baya. Allah ya tsare mu. Hadisi na ƙarshe daga cikin hadisan da suke kwaɗaitarwa game da riƙe amana, hadisin Abdullahi ɗan Amru, Allah yarda da shi, ya ce ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, arba'un idza kunna fika fala yadurruka ma fataka minad duniya. Ababai guda huɗu idan sun kasance cikin lamarinka, idan sun zama sifofinka, ka sifanta da su, sun zama halayyarka da ɗabi'arka, to kar ka damu da duk abin da ka rasa a duniya. Ka rasa kuɗi, kar ka damu. Ka rasa mulki, kar ka damu. Ka rasa ‘ya'ya, kar ka damu. Ka rasa lafiya, kar ka damu. Ka rasa aikinka, Kar ka damu. Ka rasa jarinka, kar ka damu. Ka rasa komi ma, kada ka damu. Menene wa'innan abubuwa guda huɗu? Yace sidqu hadisin, gaskiya wajen magana. In dai ka samu kanka idan za ka yi magana ba ka ƙarya, duk lokacin da ka buɗi bakinka gaskiya za ka faɗi, ba ƙarya ciki, to ka gode ma Allah ya baka komai. Wa hifzu amanatin, da kuma tsare amana. In dai ka samu kanka a layin masu tsare amana, to komai ka rasa a duniyan nan kada ya dame ka. Wa husnu khaliqatin, da kuma kyautata ɗabi'a, kyan hali. In kai dace ka samu kanka kai mai kyakkyawan hali ne, halayenka da ɗabi'unka na gari ne, to kar ka damu da abin da ka rasa. Wa iffatu tu'matin, da kuma kamewa wajen abinci. Abincinka ta hanyar halal ne kaɗai yake zuwa, ba ka barin haram ya shiga hanyar cin abincinka. To in ka samu wa'yannan abubuwa guda huɗu suka tabbata a cikin lamarinka, suka zama daga cikin sifofinka, to duk abin da ka rasa a duniyan nan kada ya ɗaga maka hankali, kada ya dame ka, domin kana da komai. Wannan hadisi Imamu Ahmad da Albaihaqi suka ruwaito shi, hadisin Abdullahi bin Amr. Almunawi ya hassana isnadinsa a cikin At-Targhib wa Tarhib, haka Alhaisami a cikin Majma'uz Zawa'id, haka Ahmad Shakir a cikin takharijin da yayi wa Musnad da Imamu Ahmad ya tabbatar da cewa hadisi ne hasan. Allah ta'ala ya sa mu dace. Sai abu na gaba, aqwalul ulama'i, aqwalus salafi wal ulama'i fi al'amana, maganganun magabata musamman malamai dangane da amana. Maluman farko sun yi maganganu masu ƙayatarwa game da amana. Bari mu faro daga sahabbai, a sahabban ma jagoransu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inda za a ɗauki imaninsa a ɗora shi a sikeli, a ɗauko imanin sauran al'umman Annabi gaba ɗaya ɗora shi a sikeli, da nasa zai rinjaya, shine Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara masa yarda. Yake cewa asdaqu sidqi al'amanatu wa akzabul kadhibi al-khiyana. Mafi gaskiyan gaskiya, ma'ana mafi girman gaskiya shine amana, riƙe amana. Mafi girman ƙarya shine ha'inci da cin amana. In ji wa? In ji Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Babu shakka wannan maganan ta nuna maka girman amana, ta nuna maka amana aba ce da bai kamata a yi wasa da ita ba. Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana muwafaka. Magana ta gaba, maganan Ibnu Abi Najih, yace lamma utiya Umaru bitaji Kisra wa suwaraihi ja'ala yuqallibuhu. Lokacin da aka karya daular Farisa ko daular Rom, aka kawo masa kambe na mulki, hular mulki ta ainihin Kisra, da mundayen da yake sakawa a hannayensa da ƙafafuwansa na mulki, na zinari, na azurfa, sai Umar ya dinga jujjuya ainihin abinan wannan kamben bi'udin fi yadihi, da wani ɗan sanda da yake hannunsa, wata ‘yar sanda gajeruwa da yake riƙe da ita, yana jujjuya su da bai ma sa hannunsa ba. Wallahi, ya kulu, yana cewa wallahi innal ladhi adda ilaina hadha, wanda ya kawo mana wannan kamben, la'aminun, wallahi mai amana ne. Domin in ba don mai amana ba ne ba, ɓoyewa zai yi. Faƙala rajulun ya amiral mu'minina anta aminullah yu'adduna ilaika ma addaita ila Allah. Ya kai sarkin muminai, kai amintaccen Allah ne a ban ƙasa, da haka shi yasa suke kawo maka abin da ka bai wa Allah na haƙƙinsa. Fa'iza rata'ata rata'u, idan ka faɗa cikin haƙƙin Allah ka take, to su ma Za su ainihin take naka. Umar ya ce masa, sadakta, ka yi gaskiya. Kenan idan shugaba ya zama mai tsoron Allah, to duk cabinet ɗinsa su ma dole su yi mi. Amma kai shugaba ne kana karɓan cin hanci, kana satan dukiyan hukuma, ta yaya kwamishinoninka da ministocinka ba za su yi ba? Dole ne su yi. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba wa shugabanninmu ikon riƙe amanan da aka ɗora musu. Ana nuna min lokaci ya yi, dole in tsaya a nan da cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa